Minhal shi ya tambaye su, kuma haka ba? Da ya tambaye su, duk ɗaya daga cikinsu yana ƙoƙarin fuskantar da tambayar zuwa ga ɗan uwansa, yake ce ai wannan ya fi ni ɓangaren ilimi, ya fi ni falala har ga Allah subhanahu wataala. Kaga tawadu'un sahabbai, suna tawadu'u, suna da kuma girmama juna, babu raina juna. Kuma wannan shine addini, wannan shine musulunci. Annabi ya ce al-muslim akhul muslim la yahqiru, haramun ne ya raina shi, haramun ne. To wannan shine al-islam as-safi, dan uwa musulmi, akwai girmama juna tsakanin ɗaliban ilimi, haka ilimi ya gada. Kaga duk ɗaya daga cikin suka ce haza khairun minni, yake ce ma Minhal, ai wannan ya fi ni ilimi, ka tambaye shi. Suna tawarru'i gami, suna taka tsantsan gami da ba da amsa akan dokokin musulunci, don sun san haɗarin da yake ciki. Wakilahuma yaqul, kuma dukkaninsu sun tabbatar da cewa naha Rasulullah sallam an bai'i dhahabi bil waraq dainan. Annabi ya haramta a yi cinikin zinariya da azurfa, ma'ana sefa da naira, in dai akwai bashi. An gane? In dai akwai bashi haramun ne. Amma ya halitta a yi ƙari idan jinsin ya bambanta. Misalin kana da naira, ina da sefa, na baka naira jika 5, a sefa jika 5, ka bani naira ko ma nawa ne. An gane? Dan canji ai ciniki ne malam, ko ba haka ba? Kowa da farashinsa, kowa da farashinsa. To in ka zo na canza maka naira a yau a kasuwa nawa take? 2000 da kaza. In na canza maka da ɗari da 2000 ha, ka kamun jika, na canza maka 2000, na ce wani haka nake canji, ya mai illa? Babu illa, kasuwa ce malam. Ka yi niyya ka canza, maka yi niyya ba ka je gaba. Baka da wani inci ko wani daman da zaka ce mana ai ni ba mutumin da Laraba musulmi. Kasuwa ce malam, kowa da farashinsa. Allah sa mu gane. To in dai kuɗin sun bambanta babu illa ƙari ko ma nawa ne, amma fa da sharaɗi ya kasance hannu da hannu, hannu da hannu, a ba jinkiri daidai da ƙwayar zarra. In an samu jinkiri malam, to an cire ba, an cire ba. Haka kuma idan ka zo ka sai kaya, misalin ka zo da jika 5 ko naira 1000, ka sai kayan 600, to yanzu nan an samu ciniki, an samu canji, abu biyu sun haɗu a cikin wannan yarjejeniyar malam. Akwai canji, akwai mi, akwai ciniki. To nan ɓangaren canji sai an yi hannu da hannu, ko a tashi daga babin canji a koma babin ajiya, a koma mi, babin ajiya. Sai ka ce mashi ina da ajiya amana a gunka, sai na zo. Kuma canji in ka bar min amana ce, in ka zo fa biha wa ne, in baka zo ma amana ka tana. In kuma aka yi kulikulin kubra kan ta fa, in dai ba sakaci na malam, baka da ko sisi a gurina. Haka musulunci karra. Amma yanzu musulmi sun jahilci musulunci malam, abin duk a duhu ake yin sa malam. Don haka fitinan safiya daban, ta yamma daban. Wasu kuma malam suna faɗa ma da dokokin musulunci malam. Ta irin waɗannan mutanen ya Allah zai kalle su da idan rahama malam? Bai yi wa ɗan musulmi, kana musulmi malam, kana faɗa da dokokin Allah, kana da awar musulunci malam. Allah baya son iddi'ai. Allah yana son idan kai musulmi ne ya ga aiki a ƙasa, ya ga musulunci a aikace tare da kai. Amma Allah baya son me? Munafurci da mujamala a cikin lamarin. Ka ce kai musulmi ne amma ba aiki, fanko kenan malam. Wannan shine munafikin musulmi, bakin arne kenan ba. Munafiki shine bakin arne malam, dan suna can cikin rufi na ƙarshe na wutar jahannama. Fir'auna ma sama da su yake. Fir'auna kaga ba munafiki ba ne, arne. To kuma arna, munafikai na cikin mu sun bi arna hadari. Allah da ya tashi bayani a sura, farkon sura ta Bakara, arna a aya biyu kawai ya ambace su, dan hadarin su kaɗan ne akan musulunci da musulmi. Amma su munafikai da yake hadarin suna da yawa, aya 19 Allah su kutum ma ya sabkar da aya wanda ta yi mai fashin baki a kansu mana, dan ka san lamarin su ba rahama, ko basmala babu a aya a sura.
Kwaron da aka tashi bara'a kawai aka ce, babu ma bismillahir rahmanir rahim, dan ka san.